Taba sigari da wasu suka ɗauka abin nishaɗi. Binciken masana ya tabbatar da cewa tana sanadin mutuwar akalla mutane miliyan 8 duk shekara. Daga ciki wannan ƙididdiga, mutane miliyan 7 ne ke mutuwa sakamakon zuƙar tabar kai tsaye, yayin da kuma akalla miliyan 1.3 ke mutuwa saboda shakar hayakinta, kamar yadda Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar a shekara ta 2023. Sai dai wasu masu ta'ammali da taba sigari sun shaida wa DCL Hausa cewa suna shan ta ne kawai don ɗebe kewa, ba don maye ba kamar yadda wasu ke cewa.
Yanzu ka ga misali, idan aka ɓata min rai haka, irin rai na ya ɓaci, in na kunna kara ɗaya, to nakan ɗan samu sauƙi daga wannan ɓacin ran da aka mun. Sa'an nan kuma idan zan shiga cikin al'umma, sau gudun kar in cutar da su, nakan sai Tom-Tom in sa a bakina saboda ƙamshin shi, ko kuma in shafa turare. Amma ba wai wani abu take ƙarawa ba ko kuma sasali ma, sai dai mu da muke sha mun san tana ɗan cutar da mu. Kawai dai sakamakon sabo ne bayan da za a yi, shi yasa kawai mutum yake ɗan taɓawa dai ɗan sama-sama.
In na koma gehe ina zuƙa, na zuƙa, na zuƙa, na zuƙa, sai in ji na saman iska zuuu. Idan ina ɗan jin tension haka, ina ɗan jin to wani abu na ɗan damuna, idan na sha shi sai in ji na ɗan sauka. Amma ban sauka gaba ɗaya, amma dai in ji na ɗan rage.
A Najeriya kuma, wata cibiyar binciken tattalin arzikin Afirka, CSEA, a shekara ta 2021 ta rawaito akalla mutane 30,000 ke rasa rayukansu duk shekara sakamakon ta'ammali da taba sigari. Amma wani ƙwararre kan harkar kiwon lafiya a Najeriya, Isa Dahiru, ya ja kunnen masu ta'ammali da taba sigarin da cewa tana da matuƙar hatsarin gaske ga lafiyarsu.
Tana haifar da cututtuka kamar irin su sankarar huhu, ma'ana lung cancer kenan, ma'ana kansa ɗin huhu, ko cunkoson jijiya na huhu ɗin wanda ake ce ma bronchitis, ko kuma asma, wato gajarcewar numfashi. Sai kuma illa ta biyu shine shan taba sigarin yana jawo kamar ciwukan zuciya da kuma jini, irin su hawan jini da bugun zuciya da wuri, heart attack kenan, da kuma ciwon zuciya ɗin, ma'ana heart failure. Yana sa hanyoyin jinin su tsuke, ya sa jinin ya ci gaba da zama a cikin pressure haka, wanda zai iya jawo hawan jini. To wannan kaga yakan bayu ga rashin nutsuwa, ya jawo tashin hankali ko cututtukan tashin hankali irin su depression da anxiety, da kuma cutar kyama ko rashin shiga mutane, ko kuma ka yi ta zargin mutane na yin wani abu wanda yake kaman kai suke ma, asociality ake ce ma abun a likitanci. So duk waɗannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake jawo ma ƙwaƙwalwa.
Masu sharhi na cewa mafi yawan masu ta'ammali da taba sigarin na shanta duk kuwa da gargaɗin da ake yi a mafi akasarin kwalayenta da cewa akwai yiwuwar masu ta'ammali da ita su fada cikin haɗarin rasa rayuwarsu tun a ƙuruciya. DCL Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.